Danna wannan hannun, sa'an nan ka danna jan rubutun nan subscribe, inda za a dinga sanar da kai da zaran sabon bidiyo ya fito. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko za ka je kan WhatsApp ɗinka kai tsaye, inda idan ka je kan WhatsApp ɗinka sai ka sa nambar wayarka kamar haka. Bayan ka sa nambar waya sai ka shiga. Idan ka shiga report ɗin da suka sawa, sai ka screenshot. Hoto kenan na fuskar waya wanda za ka ɗauka, sai ka ɗau hoton rubutun da suka nuna maka. Bayan ka ɗauka kuma sai ka shiga cikin report ɗin nan kai tsaye. Bayan idan ka shiga cikin report ɗin, sai ka shiga nan sama, za ga rubutu, za ka tsaya ka natsu, sai ka rubuta rubutu kamar haka. A rubutun ka natsu, ka lura da kyau, haka za ka rubuta, ka natsu. Yawwa, bayan ka rubuta, ka lura da kyau abin da ka rubuta yayi daidai, to a ƙasa za ga a rubuta "add screenshot", add screenshot. Kaga wannan screenshot ɗin kenan, za ka je ka ɗauko wanda kai a farko, inda za ka dawo fuskar waya kai tsaye, sai ka shiga cikin gallery n ka, sai ka je ka sama screenshot ɗin nan da ka je ka ɗauka na farko. Idan ka je ka shiga screenshot ɗin, ka ɗauke shi ba, to sai ka shiga edit, sai ka yanke daidai gurin hoton nan inda ya tsaya daidai nan. Bayan ka yi saving ɗin shi, idan ka zo kai saving, yauwa, ka yanke shi daidai, sai kai saving. Idan kai saving, sai ka dawo wannan cikin WhatsApp ɗin, sai ka shiga na farko a screenshot ɗin. In ka shiga, ka shiga gallery. Idan ka shiga gallery, sai ka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin nan wanda ka gyara. Yauwa, ka yi uploading ɗin shi ba, sai ka shiga cikin wannan green ɗin rubutun next. Idan ka shiga next, to zai nuna ma can ƙasa. Idan ka shiga ƙasa, sai ka shiga cikin wannan green ɗin alaman na can ƙasa. In ka shiga, to da yake ni na riga na saba yin abin kai tsaye, sai sa kai cikin email kai tsaye. Amma a ka'ida wani wanda ya fara na farko za a nuna mai email ne ko ta ina zai shiga. Sai ka shiga email. Bayan ka shiga email, idan ka shiga email ɗin, ga sakonnin ka na screenshot da sauransu, sai ka samu ga wata alama nan da ake aika ta zuwa ga email ɗin, ga ta can a sama alama. Da yake nan duk ga rubuce-rubucen da kai, ga screenshot ɗinka da kai a can ƙasa, duk ya fito a cikin alamomin. To yanzu kawai abin da ya rage, sai ka aika saƙon, ga ya can a sama. Bayan ka aika saƙon, to wani zai iya ganin saƙon ta email ma ga sun aiko ma a lokacin, amma da yake wata zubin ba sa aiko ma da mutum. To in suka aiko ma, kai ganin "thank you", godiya ne akan wannan message da ka aika musu akan matsalolinka. Za su sanar da kai cewa suna nan za su buɗe ma shi da gaggawa. To jiran dai za ka yi, wani ma a cikin wuni ne kaga sun buɗe mai, wani ko sai ya kwana, wani kwana 2, wani kwana 3. In ka musu babban laifi ne, daman sun sha kulle ma a baya, sai ka iba kwana 10, wani ma sa'a ne ka kai 20. Amma da yake saƙon email a lokacin da ka aika, in ka ci sa a lokacin za su dawo ma da shi, wani ma ba sa dawo mai akan lokaci. Yauwa, sai ka dinga ɗan lokaci, ka dinga ɗan jiran lokaci kaɗan kaɗan, kana shiga wasu ɗinka kana gwadawa. Bayan idan ka ɗan jima, sai ka dawo. Kana dawowa, idan ka ɗaura number ka, ka ga bai ba, gobe ma ka ƙara. Yanzu gashi nan har message ɗina ya fara zuwa, na gyara shi. To ku kasance tare da wannan channel ɗin nawa na UCKD, ku samu ku mun subscribe domin samun abubuwa da ya dinga ƙarar da ku, ƙaruwa da ku a cikin arewa, wanda zai a dinga wayar da kai na koyar da wasu matsaloli da suke toshe mana gaba. Gashi nan message ina sun fara zuwa WhatsApp ina inda ya gyaru. Idan ka danna mun subscribe, abubuwa ne na ƙaruwa, ƙaruwar kanka ne kai mai kallo, inda aka dinga fahimtuwa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Danna wannan hannun, sa'an nan ka danna jan rubutun nan subscribe, inda za a dinga sanar da kai da zaran sabon bidiyo ya fito. Mun gode.